Ba mahaukaci ba ne. Babi na 15. Sai ta yi shiru kawai, amma cikin zuciyarta addu'a take min. Tun ina yaro ƙarami nake jangwale-jangwale, duk lalacewar abu idan na sa masa hannu sai ya tashi, musamman irin su TV, keken ɗinki, babur, mota da sauransu. Wannan dalilin ya sa mahaifina ya bani shawarar karantar injiniyarin. Cikin ikon Allah kuwa kwas ɗin bai yi min wahala ba. Ni nake zuwa na ɗaya duk jarrabawar da za mu yi bana faɗuwa. Sosai nake taimakawa wasu daga cikin abokan karatuna. Na kammala karatuna cikin nasara, takarduna sun yi kyau sosai, irin yadda ake buƙata, sai dai fafur aiki ya ƙi samuwa. Tunda na dawo gida nake yawon neman aikin abin yi. Abin ya faskara a cikin jihata, babu local government ɗin da ban je neman aiki ba, amma Allah bai sa na samu ba. A lokacin Hajiya ta samu bakin magana, faɗi take, dama ai na faɗa, wannan karatun ba shi da wani amfani. Gashi tsayin shekaru 4 kana fagauniya duk ka lalace ka yi rama. Shi kuma da yake ɗaure maka gindi ya yi asarar kuɗinsa a banza. Sai a zo a rungumi sana'ar gado tunda abin da ake nema bai samu ba. Mahaifina dai shiru kawai ya yi mata, ba wai don ba shi da abin faɗa ba, amma ko ya fi kowa jin ciwon abin a cikin ransa. Haka na ajiye takarduna na sanya hannu domin taimakawa mahaifina a lokacin dama ƙarfinsa ya yi rauni. Rayuwa ta yi mana tsanani domin mahaifina ba shi da wani cikakken jarin da za mu juya mu kasa mu sayar. Sai dai kullum idan mun fita shago mu zauna jiran masu kawo kwaskwarima, idan hakan ta sami kenan. Domin wata rana yadda muka fita haka za mu dawo babu ko kwabo cikin aljihunmu. Gashi rayuwa ta yi tsada, kullum ƙara tsanani take. Ganin abin da za mu ci yana nema ya fi ƙarfin bakinmu ya sa na fara shiga cikin kasuwanni domin ɗaukar dako. To a nan ne na samu na tara kuɗin da na sayi kayan gyaran babur da faci. Sannan na nemi albarkar iyayena. Na fita bakin titi domin gwada sa'ata akan sana'ar ko Allah zai sa a dace. Cikin ikon Allah kuwa sai Ubangiji ya bani sa'a. Kullum idan na yi sana'o'ina nakan tashi da kuɗi masu kauri wanda zan yi awu da cefane a gidanmu, sannan da safe na ba su kuɗin karin kumallo. Iyayena sun yi farin ciki sosai da wannan sana'a da nake. Kullum cikin yi min fatan alheri suke. Ita kuma Hajiya lokacin ta matsanta min lallai sai na fito da matar aure. Duk yanda na so na fahimtar da ita abin da ke da akwai, amma fafur taƙi saurarawa. Ita dai tun da na samu sana'a to na ya aure. Ni kuma tunanina a yanzu shine shi aure sai mutum yana da ƙwaƙƙwaran sana'a, saboda yau da gobe gashi bani da muhalli. Uwa uba nauyin iyayena da ƙanwata Sadiya da ke kaina. Haka dai rayuwa ta ci gaba da gaurayawa, yau da daɗi gobe babu. Cikin wannan yanayin ciwon ajali ya kwantar da mahaifina. Gaba ɗaya ya daina fita, yana gida kwance sakamakon wani irin tari da haki da ya ci ƙarfinsa. Na ɗauke shi na kai shi asibiti, a lokacin aka yi masa gwaje-gwaje, amma cikin ikon Allah ba a gane abin da ke damunsa ba. Sai dai likita ya rubuta masa maganin da yake ganin zai taimaka masa. To ko da na je gurin siyan maganin hankalina ya tashi sosai sakamakon yadda mai siyar da maganin ya faɗa min adadin kuɗin da zan biya domin a bani magungunan da likita ya rubuta a katin. Kuɗin da ke aljihuna duka-duka 2,000 ne, wanda ko guda ɗaya ba zai siya ba. Gashi likitan ya ce lallai a sayi magungunan duka domin suna da matuƙar amfani. Jiki a sanyaye na koma gida da tunanin hanyar da zan bi gurin samun 24,000 wanda zan siya wa mahaifina magani. ‘Yan uwansa ba su da shi, amma ya zama dole na je gurinsu domin na shaida musu halin da ake ciki. Saboda haka kai tsaye gurin sana'ar Malam Audu na nufa inda yake sana'ar faskare na ice. Duk na shaida masa halin da ake ciki, na kuma nuna masa katin asibitin domin ya tabbatar. Sosai ya jajanta al'amarin ya kuma tausaya wa ɗan uwansa halin da yake ciki. Da ƙarshe ya ɗauko 300 ya bani tare da bani haƙuri kan cewa shi ma ba shi da kuɗi. Ga walhalu na iyali sun yi masa yawa. Kwata-kwata ban ji haushinsa ba domin na san da gaske ba shi da shi. Dan abin da yake samu bai taka kara ya karya ba, kuma da shi yake ɗaukar nauyin iyalinsa. Gurin ɗan autansu na nufa wanda muke kiransa da Baba Auta. Babu laifi shi yana ɗan samu a kasuwa tun da har hatsi yake gidansa babu yunwa, har siyan hatsi yake gidansa babu yunwa, kuma sannan a cikinsu duk ya fi su rufin asiri. Kallo na ya a lokacin da na gama yi masa bayani, ya girgiza kansa da faɗin lallai Sani yana cikin jarabawa, Allah ya bashi lafiya. Na amsa da amin, ina jin sanyi a zuciyata domin duk a zatona zai taimaka mana. Kawai sai ji ya ce, to Siddiƙu, ka san dai yadda rayuwa take, duk wanda kaga yana nema to saboda iyalinsa yake, Saboda haka zan taimaka maka da abin da naga zan iya, domin kuwa ba zan takura wa kaina ba. Ya sa hannu a cikin aljihu ya ɗauko kuɗi ɗaure da ƙyaure. Ya zaro 1,000 ya miƙo min da faɗin, ga wannan a haɗa a siya masa maganin, Allah ya bashi lafiya. Jikina sanye na karɓa da faɗin Allah ya saka da alkhairi. Ya amsa da amin tare da shigewa cikin gidansa ya bar ni tsugunna a gurin. To ko da na shaida wa Hajiya abin da ya faru sai cewa ta yi, ai sun yi ƙoƙari ma a hakan, abin da yanzu wahala ta yi yawa ga kowa, wa za ka je ka ɗaura wa nauyinka? Sai na kasa fahimtar inda maganar ta dosa, wato tana nufin ta goyi da bayan abin da suka yi kenan, daidai ne a gurinta. Girgiza kaina kawai na yi, na tashi na bar gurin, zuciyata cike da jin ciwon rashin kulawar da take akan mahaifina kamar ba ita ce ta haife su duka ba. Wani abokina ne ya bani shawarar zuwa gidan rediyo domin na kai kukana. Cikin ikon Allah ko kwana 2 da zuwa na wani bawan Allah ya biya kuɗin maganin sosai ne farin ciki. Addu'a kuwa mun yi masa sosai da ni da mahaifiyata da ƙanwata Sadiya. Cikin ikon Allah yana fara shan maganin sai sauƙi ya fara samuwa. Muna ta murna da godewa Ubangiji, sai dai kuma mu ne muke haukan mu, ashe sauƙin na tafiya ne. Daren Alhamis ya rasu da kalmar shahada a bakinsa. Mutuwar mahaifina ba zan taɓa mancewa da ita a tarihin rayuwata ba. Shiru ya yi, ya kasa ci gaba da bata labarin saboda yadda mutuwar ta dawo sabuwa, kukan zuci kawai yake. Lokacin ita kuma tausayinsa duk ya gama mamaye zuciyarta, sai ajiyar zuciya take sauƙiya tana sake shigewa jikinsa. Kukan da take dannewa ne ya subuce, sai sautin ya shiga kunnensa. Sosai take zubar da hawayen tausayinsa. Hankalinsa ne tashi ya dinga rarrashinta cewa ta yi shiru saboda dare ya yi sosai, sautin kukan zai iya fita, duk da cewa gurin da suke da tazara mai tsayi da cikin gida. Ganin ta ƙi ta daina kukan ne ya sa ya ɗauke ta kai tsaye ɗaki ya nufa da ita ya rungume a jikinsa yana ci gaba da lallaɓa ta. Kan ƙirjinsa ya kwantar da ita ya matse ta tsam, da zai samu shi ma kukan zai domin komai ya dawo masa sabo. Jin saukar ajiyar zuciyarta ya sa ya ɗan shafa gashinta. A hankali ya sa bakinsa daidai kunnuwanta ya hura iska kaɗan kafin ya ce, kin yi shiru? Na ci gaba da baki labarin ko? Kanta ta gyaɗa tare da sake gyara kwanciyarta a jikinsa, gaba ɗaya jikinta ya mutu sakamakon labarin rayuwarsa da yake bata, ashe da sauran rina a kaba. Domin kukan da take shafar mai ne akan wanda za ta yi a nan gaba. Mahaifina ya samu jama'a sosai waɗanda suka sallaci gawarsa da waɗanda suka ba da shaidan arziki a kansa. Sai dai kuma tun bayan da aka kai shi gidansa na gaskiya kowa ya watse, babu wanda ya zauna. Su ma 'yan uwan shi zaman da suka yi na 'yan mintuna ne suka kama gabansu. Al'amarin ya bani mamaki sosai. A nan na gane cewa babu wanda yake saurin kaskanta a duniya sai talaka. Wato mutane sun san ko da sun zauna zama makoki babu abin da za a fito musu da shi daga gidan mamacin. Shi yasa suka watse. Sai nake tunanin yadda jama'a ke tururrubi wurin zaman makokin wanda yake da farcen susa. Wani ma dan ya ci abinci yake zuwa ya zauna, ko da ba shi da alaƙa da mai mutuwar. Wannan kuwa talaka ne wanda bai ajiye ba, kuma bai ba wa kowa ajiya ba. Amma dai ko da kowa bai zauna ba, ‘yan uwansa sa zauna domin karɓan gaisuwa. Duk da cewa zaman ba dole ba ne a shari'ar Musulunci, amma ai an mayar da shi al'ada. A lokacin zan ji daɗi matuƙar da wani a kusa da ni. Sai ya kasance ni kaɗai nake karɓan gaisuwa domin babu wanda yake zaune gefe da gefe na. Sai dai ina farin ciki sosai idan na tuna cewa mahaifina ya yi mutuwar shahada, ya kuma shiga ranar Juma'a bayan kyakkyawar shaida da mutane. Ranar sadakar uku ni da ƙanwata Sadiya muka yi masa saukar Alkur'ani mai girma. Bayan haka kuwa babu wani abu da ‘yan uwansa suka yi masa na sadaka. A tsaitsaye suka tafi, musamman Baba Auta, domin shi ko zama bai yi ba ya ce yana da uzuri. Gwara Baba Audu ya ɗan zauna na ‘yan mintuna kafin ya tashi ya tafi. Hakan bai dame ni ba domin ni babban burina da fata na a ce mahaifina ya dace da rahamar Ubangiji. Sosai na tashi hankalina da neman kuɗi, duk abin da za a yi da jiki ƙarfi ina zuwa. Na yi matuƙar ina zuwa ne matuƙar zan samu abin da asirina zai rufe. Ni ne wanki da guga, gyaran takalma, aikin gini, dako cikin kasuwanni, gefe guda kuma ina yin gyaran babura da siyar da fetur a bakin titi. Asirina kuwa ya rufu.
Domin na ɗauke wa mahaifiyata da ƙanwata nauyin komai, don ba na so su yi kukan maraici, shi yasa nake fita nema ba dare ba rana. Ganin haka yasa Hajiya dawowa gidan, a cewar ta ai su ma suna da haƙƙi a kaina. Duk neman da nake uwata nake wahaltawa. Sai ta dawo gidan ta share ɗaki ta zauna. Tsirfan yau daban ta gobe daban. Gashi ita kuma mamana ba ta da hayaniya, kuma ba ta son tashin hankali, shi yasa duk abin da Hajiyan ta yi mata sai ta kawar da kanta. Amma abin yana damunta matuƙa, ni ma abin yana yi min ciwo. Ranar da na samu zama a gidan, zan shiga har ɗakinta na zauna domin na nusar da ita cewa abin da take ba daidai ba ne. Sai kawai ta fashe min da kuka, ta lauya zancen da cewa dan na ƙasa ta rufe idon mahaifina shi yasa nake nuna mata cewa mamana ta fi ta girma a gurina. Ganin haka yasa kawai na rabu da ita, sai dai na daina sakar mata fuska. To wasa take min, ba na saurarar ta, nake shigewa na tafi harkokina. Sai ta rarrafo ta fito tsakar gida ta zauna ta dinga habaici, wanda yake damun zuciyar mamana. Ba ta ƙaunar tashin hankali da damuwa. Haka za su yi ta kuka ita da Sadiya a ɗaki, abin na damun ransu. Cikin ikon Allah da wannan buge-buge da nake na samu na sayi fili. Sai dai tun da Hajiya ta ji labari ta dame ni kan lallai sai na fito da matar aure tun da ina samun kuɗi. Na yi ƙoƙarin nusar da ita cewa kuɗin da nake samu na rufin asiri ne, zan yi aure amma ba yanzu ba. Ta ƙi yarda da maganata. Kawai ta kira Baba Auta ta fara shaida masa halin da ake ciki. Ƙirƙiri na ga hassada a cikin idonsa, jin cewa na sayi fili har na soma gini. Ya dinga faɗa mara dalili wai akan me duk abin da zan yi ba zan nemi shawararsa ba. Ni dai shiru kawai ne ina kallonsa. Ya ce shi kenan, Allah ya sanya alheri, magana aure kuwa dole mu yi maka ka fito da mata, idan kuma baka da ita to na baka Fatima. Gabana ya faɗi, na kalle shi da mamaki a tare da ni na ce, wace Fatima? Ya ce ta waje na mana, ko kana ganin kafi ƙarfinta ka aure ta? Kafi ƙarfin ka aure ta. Na ce gaskiya ba na ra'ayinta Baba Auta. Babu maganar rufa-rufa a tsakanin Fatima ‘yarka ce, amma ka san ba ta da kamun kai ko? Ya ce magana za ka faɗa min a gaban idona? Na ce ba haka ba ne. Na jaddada maka abin da ka sani ne, ni ɗin ba mace ba ne, balantana a yi min irin auren da bana ra'ayi, a ƙyale ni da kaina zan duba matar da ta cancanta. Sai kawai ta fashe da kuka da faɗin, Sadiq, wannan sharrin na mahaifiyarka ne. Wannan sharrin na mahaifiyarka ne domin ita take zama ta kitsa maka komai. Amma ina laifin wanda ya maka kyauta? Fatima dai ‘yar uwarka ce, duk lalacewarta ba za ka sanja ta ba. Ya ce ki rabu da shi Hajiya, tun da shi ba shi da mutunci, a gaban ido na yake cin fuskata. To shikenan, tun da ka ce ba ka santa sai ka fito da wacce kake so. Yana gama maganarsa ya tashi fu ya fita. Ni ma tashi na yi na bar gurin raina a ɓace. Gaskiya ba zan lamunci wannan kama karya ba, domin da yarinyar kowa ya san halinta. San ba ta da nutsuwa da tarbiyya, ga shegen kula maza da sauran abubuwan da ba su dace ba. A wannan zamanin kowane uba yana so ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari. To a kan me yana ganin kashi da rana ya taka, ba zai yiwu ba. Ko da na shaidawa mama na halin da ake ciki sai ta ce tun da abin ya riga ya zama haka to ne gaggawar fito da matar da nake so na aura. Domin a ganin ta hakan zai sanya su janye maganar Fatima. Na shiga tsaka mai wuya a lokacin, domin kuwa tun da na girma na kai munzali na samartaka ban taɓa kula wata budurwa ba. Ba don ba ni da buƙata ba, a'a, asali ma ni mutum ne mai yawan sha'awa, shi yasa sa'i da lokaci nake azumi domin tseratar da kaina. Ina son aure sosai, to amma ina cizawa domin na riga da na san aure a yanzu dole sai ka shirya. Nauyi biyu ne zai hau kaina, da na iyalina da na mahaifiyata da ‘yar uwata. Amma tilas ta sa na yanke wa kaina shawara domin gujewa auren Fatima wacce babu ita a cikin tsarin rayuwata. Na je na samu mahaifiyata da maganar Na'ima ‘yar ƙaninta ce Baba Salihu. Ɗan ƙaninta ce Baba Salihu. Yarinya tana da tarbiyya sosai da kunya, wannan shine abin da ya ja ra'ayina akan ta har na ji ina sha'awar aurenta. Ta yi shiru tana nazarin al'amarin kafin ta ce ɗan gaske. Da yake sunan da take kira na da shi kenan, sakamakon sunan mahaifinta ne. Ta ci gaba da cewa ina gudun abin da zai biyo baya bayan al'amarin nan, domin ba na son tashin hankali, kuma ban mance da wasiyar mahaifinka ba kan cewa lallai na kula da mahaifiyarsa kada ta yi kuka da mu.
Mu yi ƙoƙarin ganin mun rabu da ita lafiya. Wannan dalilin yasa duk abin da Hajiya take min a gidan nan bana ɗaga kai na kalle ta, domin zama na amana da mutunta juna ne da mijinta da mijina. Duk da mahaifiyata ba ta raye, ya zama dole na girmama tasa, saboda haka ban hana ka ka nemi auren Na'ima ba, amma ka je ka shaida wa 'yan uwan mahaifinka domin mu ji hukuncin da za su yanke. Hajiya ta yi tsalle ta dire ta ce bata amince ba, wato na je na haɗa baki da uwata, ta ɗauki 'yar ƙaninta ta bani, na guji 'yar uwata Fatima, to ba da yawunsu ba. Muddin na ce dole sai na auri Na'ima, sai dai na sanja iyaye. Gaba ɗaya suka haɗa bakin su, kawo Audu da shi da Baba Auta ɗin, babu wanda ya fahimce ni. Mama na ta umarce ni cewa na janye maganar auren Na'ima na amince da auren Fatima domin samun kwanciyar hankali, amma za ta tsananta da yi min addu'a, insha Allahu ba zan lalace ba. Jin haka ya sa na amince, ba don raina ya so ba, sai don samun zaman lafiyar mu baki ɗaya. Amma san Fatima ba ta daga cikin tsarin matan da nake so na aura. Ɓangaren wacce ake dambarwan don ita, wadda ta samu labarin abin da yake faruwa, san bata nuna damuwa ba domin ta jima da sona a cikin zuciyarta duk da bata furta min ba. Amma duk alamomi sun bayyana, idan za mu haɗu a ko'ina ne sai ta yi min magana irin ta rashin kamun kai. "Wallahi kana burge ni, ina son namiji dogo ingarma wanda na san ya cika cif zai gamsar da ni a shimfiɗa." Ire-iren wannan maganganun banzan take min a duk sanda za mu haɗu. Sai na yi mata jan ido, sai na yi mata jan ido, sannan na nuna mata cewa ni na fi ƙarfinta, amma hakan baya hana ta sake zuwar min da maganganun banza makamanta wannan a duk sanda za mu haɗu a wani guri. Tunda ake maganar auren ban taka kafa na je gurin yarinyar ba, komai suke ina kallon su ne kawai. Na iyakar abin da zan iya na lefe da sauran abubuwan buƙata na, sai gata ta zo ta same ni a gurin aiki na tare da ƙawarta. Kallo ɗaya ne musu na kawar da kaina domin raina ya ɓaci da ganin suturar da ke jikinsu komai a bayyane. "Magana na zo na yi da kai," ta faɗa a lokacin da take tsaye a kaina. Na kalle ta tare da faɗin, "Me yake tafe da ke?" Kai tsaye ta ce, "Kuɗin ƙunshi da kitso nake buƙata." 3,000 na bata, amma na gargaɗe ta kan cewa kada ta kuskura ta zo min gida da gashin doki, domin gwanar ƙarin gashi ce da tara farce. Ga uban bilicin da take duk ta lalata fatarta. Taɓa bakinta ta yi ta ja hannun ƙawarta suka tafi, tana maganganu ƙasa-ƙasa wanda na san da ni take. Ɗaki da rumfa kawai na samu na kammala, na ɗan kwaskware daidai gwargwado, amma kicin da ban ɗaki da sauran aiki dan babu filasta balantana rufi. Haka nan na haƙura saboda yadda wahala ta yi yawa, ga bikin ya matso, komai ya kacame, babu mataimaki sai Allah. Watan da aka ɗaura auren ban wani saki jikina da ita ba, na dai sanya mata ido ne kawai ina nazari a kanta. Duk wani hakkinta da ya rataya a wuyana ina ƙoƙarin ganin na sauke shi, amma kuma ban taɓa haɗa shimfiɗa da ita ba. A falo nake kwanciya, ita kuma a cikin uwar ɗaki. Haka nan za ta yi shigar fitar tsiraici a gabana ta yi ta juyawa, amma cikin ikon Allah bata iya jan ra'ayina na zuwa gare ta ba. Sai kawai ta je ta faɗa wa Hajiya cewa ba ni da lafiya, domin tun da aka yi auren mu wata 4 ban taɓa kwanciya da ita ba. Hajiya ta samu abin yi, ta je har ɗakin mamana ta rufe ta da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Cin mutunci iri-iri abin mamaki, Fatima har tana sanya baki. A nan ne Sadiya ta gaza haƙuri ta fara mayar mata da martani. Ta fara mayar mata da martani, Hajiya ta gaura mata mari da faɗin, wato za ta goyi bayan uwarta kenan, to shi kenan za ta sanya kafar wando ɗaya da su gaba ɗaya. Sai da na zo gidan Sadiya ke shaida min abin da ya faru. Sosai raina ya ɓaci, idan Hajiya ta ci zarafin mamana na rabu da ita to babu shakka Fatima ba za ta wanye lafiya ba. Domin ba ni da haƙuri akan mahaifiyata da nake jinta a cikin ƙoƙon raina. Sosai ta ga ɓacin raina akan abin da ta yi. Na ce kuma lallai in tana buƙatar zama da ni to ta je ta ba ta haƙuri, idan ta ƙi wallahi sai na sake ta. Wannan shine hukuncin da na yanke mata. Kwana ɗaya biyu shiru bata bi umarni na ba. A cikin kwana na uku na rubuta mata saki ɗaya a takarda, na ce lallai kafin na dawo ta fice min daga gida. Yanda na fahimta al'amarin ya bata tsoro sosai domin bata yi tunanin zan iya sakinta ba. Haka na fita na bar ta cikin damuwa mai tsanani, wanda ni hakan bai dame ni ba.
Matuƙar za ta taɓa martabar mahaifiyata, to wallahi na gama zama da ita. Ina gurin aiki sai ganin Sadiya ne a kaina. Na san dama hakan za ta faru. Ko ga yanayin da na ga yarinyar, idanuwanta sun yi jawur da alama ta ci kuka ta ƙoshi. Na ce, "Menene?" Nan take shaida min cewa gida babu lafiya, na je ana nema na. Hankalina na kan babur ɗin da nake gyarawa, na ce ta je kawai, gani nan zuwa. Ko da na shiga gidan, hayaniya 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 ce kawai take tashi. Muryar Hajiya ta fita kowa sai sababi take, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shigowa ta yasa suka saurara. Ina Samira ce kanwar mamana, suke musayar yawu da Hajiyan yayin da mahaifiyar tawa ke cikin ɗaki tana zubar da hawaye. Wannan shine abin da ya ɗaga min hankali kuma ne nadamar abin da na aikata, wanda na san ni ne musabbabin tashin hankalin da yake afkuwa a gidan. "Ka shige ciki, zan yi magana da kai," Hajiya ce ta bani wannan umarnin. Ban yi mata jayayya ba, na bi bayanta. Nan na gansa a zaune ita da mahaifinta, wato Baba Auta. Fuskarsa a murtuke. Ina miƙa masa hannu domin mu gaisa, amma bai ko kalle ni ba. Na sami gefe na tsugunna ina sauraron abin da zai biyo baya. Ta fashe da kuka, fuskar ta kace-kace da hawaye, take faɗin, "Siddiƙu, cin mutuncin da za ka yi mana kenan saboda ƙasa ta rufe idon ubanka, shi yasa kake nuna min iyakata, babu damar na yanke hukunci a gidan nan, sai ka sa ƙafa ka tsallake, amma kara wannan idan mahaifiyarka ta ajiye ba ka iya tsallakewa saboda kana gudun ɓacin ranta. Amma ni da na haifi ubanka ka raina ni. Sadiya ta shirya maka ƙarya da gaskiya, ka hau kai ka zauna. Shin yaushe Fatima ta zagi uwarka da har za ka sake ta akan wannan dalilin da ba shi da tushe balantana makama?" Zan yi magana ya ɗaga min hannu da faɗin, "Dakata." Sai na shiru ina kallon sa ya kwafa, yana girgiza kansa da faɗin, "Aure duka wata 4 da 'yan kwanaki har ka so mu wulaƙanta min yarinya. Menene abin jin haushi a nan? Saboda kawai ta nemi hakkinta na aure shine zaka sake ta? Idan baka da lafiya ba sai ka faɗa mana ba, a nema maka magani?" Murmushin takaici na yi na ce, "Lafiya ta ƙalau, kawai ban yarda da na yi kwanan aure da ita kai tsaye ba, sai mun je asibiti likita ya auna ta, domin gaba ɗayan ku kun san abin da yake faruwa." Sai ya fusata ya rufe ni da faɗa, zagi ta uwa ta uba duk ina kallonsa, ina kuma ƙara jin haushin ‘yarsa a cikin zuciyata. An aura min ita ba don ina son ta ba, amma ana bina da cin mutunci. Ta sassauta murya da faɗin, "Sadiku, kada ka bani kunya mana. Kai wa Allah da Annabi ka ɗau aniya a zuciyarka ka mayar da matarka ɗakinka. Kada ka manta fa ‘yar uwarka ce, duk abubuwan da suka faru a baya ka daina tunawa, ka fuskanci abin da yake gabanka." Ganin ta sassauta murya ya sa na ce, "To shikenan, zan yi shawara akan al'amarin." Ya katse ni ta hanyar faɗin, "Kada ma Allah ya sa ka mayar da ita mana. Ko ka ɗauka kai kaɗai ne namiji a duniya? Sha sha sha, mara mutunci kawai." Na ce, "Baba Auta, idan an ciza a hura, kai babba ne kuma ƙanin mahaifina. Ka dinga sanin irin maganar da zaka faɗa a kaina, domin ina tsoron wata rana ka fusata ni na mayar maka da martani." Da kumfar baki ya ce, "Ka mayar mana, ai babu laifi tun da kana ganin ka isa." Ta ce, "Ya isa haka Auta, abi komai a sannu a hankali, domin shi ma duk abin da yake yana da hujja a kai, saboda haka rarrashinsa za a yi." Shiru yayi yana cin magani, ita kuma Fatima sai ta hau kuka tana faɗin sai Allah ya saka mata akan zargin da yake mata, tunda ita dai bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Ni dai tashi ne na bar su a gurin suna mayar da magana. Na shiga ɗakin mamana na same su a zaune jigum, ina Samira na kwantar mata da hankali. Ita ma zuwanta gidan kenan, sai ta riski irin cin zarafin da ake wa 'yar uwarta. Wannan dalilin yasa ta shiga cikin faɗan domin kare mutuncin 'yar uwarta. Ta kalle ni kafin ta ce, "Ɗan gaske, wannan ya zama na farko kuma ya zama na ƙarshe. Kada ka kuskura wani saɓani ya sake haɗa ka da matarka ka sake ta, ko bayan raina ban amince da hakan ba." Na ce, "Umma, ba zan iya zama da matar da za ta zage ki ba. Wallahi duk san da nake mata zan rabu da ita, muddin ba za ta martaba ki ba. To ballantana wannan da kin san ba santa nake ba, akan me za ta ci mutuncinki?" Ta ce, "Wannan ba hujja ba ce, ba kuma dalili ne da zai sanya ka saki matarka a kai ba." Na ce, "Wallahi Umma, kin fi ƙarfin komai a gurina. Kamar yadda na faɗa miki da farko, ba zan zauna da matar da za ta ci zarafinki ba." Ta ce, "A gaban idonka Fatima ta zage ni?" Na girgiza kai da faɗin, "A'a, amma Sadiya ta tabbatar mun kuma na san ba za ta yi min ƙarya ba." Ta ɓata rai da faɗin, "To na gargaɗe ka, ka daina yanke hukunci sai ka tabbatar da gaskiyar lamari.
Domin sakin Fatima na nufin abubuwa da yawa a gidan nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bigi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.